ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wannan maudu'i na yau wanda aka ce zan yi magana a kansa, ba na jin zan kama sunan wani mutum ɗaya wanda zan ba da misali da shi. Ita rayuwa, abinda za mu lura a tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama Isra'i, cikin mu'ujiza wadda yake da ita da abubuwan da ya gani a sama ta ɗaya, ya ga Annabi Adamu alaihi salam, ya ga wata taga da aka buɗe wa Adamu alaihi salatu wassalam, yana kallon ran da ya fita a cikin 'ya'yansa. Wani ran in ya fita, Annabi Adamu sai ya ce alaihi salamu, ruhun ɗayyibun kharaja min jasadin ɗayyibi, ruhi ne tsatsarka ya fita daga tsatsarkan jiki, sai ya farin ciki, sai ya murmushi. Wani kuma in ya fita sai ce ruhun khabis kharaja min jasadin khabis, mummunan jiki ne lalatacce, gurɓatacce, ruhi gurɓatacce ya fitar ga jiki gurɓatacce, sai ransa ya ɓaci. To ya ake yi a ce ruhi tsatsarka kuma jiki tsatsarka, sannan jiki ruhi gurɓatacce, jiki gurɓatacce? Duk in ka tattara shi, abin yana ƙarƙashin kalma ɗaya da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mu, inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. A jikin mutum akwai wata tsoka guda ɗaya kamar yalo take, ita ce Laraba sai kiranta ala shakal sanawbari, kamar yalo take. Amma wannan tsokar tana da tasiri, akwai latifa nauraniya da Ubangiji ya sa mata. In ta gyaru, to jikin mutum ko mutum gaba ɗayansa kulliyarsa ya gyaru. Idan ta ɓaci, mutum gabaki ɗayansa ya ɓaci. Sai Annabi alaihi salam ya ce faɗa kika ji, wahiyar qalbu, wannan tsoka ita ce zuciya. To gyaruwarta ita ake buƙata, gurɓatarta ita ake neman tsari, Allah ya tsare mu. To abinda aka ce ne maganar salihai na kirki, ba wani abu ne ya jawo aka samu mutane na kirki ba sai zuciya da ta gyaru. Wannan ƙasar tamu a kanta zan yi magana, ma ba na buƙatar in kama sunan wani, sai dai mu ɗauki rukunai. Akwai rukuni na malamai a wannan ƙasar tamu, sun yi rawar gani, sun yi ayyukan alkhairi, wasu ɗora mutane akan tafarki madaidaici. Al'ummar ta zama tsatsarka, ta zama mai bin Allah, mai tsantseni, mai ƙana'a. Sannan rukuni na biyu shine rukuni na masu mulki. Su ma sun yi rawar gani, sun bi Allah, kuma sun yi al'ummar jagoranci bisa tafarkin Allah. Sai rukuni na uku, attajirai. Su ma sun yi rawar gani, sun bi Allah subhanahu wata'ala, kuma sun yi wa al'umma jagoranci, an samar da al'umma ingantacciya. Sai kuma rukuni na huɗu shine zamantakewa. Dattawa maza da mata sun taka rawar gani wajen ingantuwar rayuwar al'ummar nan. To waɗannan su nake gani zan ja hankalinmu a kai, domin da yawa idan an yi magana a kan tarihi aka faɗi waɗansu mutane, Hankalinmu yakan tafi nesa kan cewa ba da mu ake ba, labarin waɗansu kawai ake ba mu, ko mu ƙasarmu ba za mu iya wannan ba. To namu iyayen da kakannin su ya kamata mu lura da su, irin abubuwan da suka yi, ko mu ga sakamakon ayyukan da suka yi. Da farko dai rukunin malamai, malaman da suka wuce a wannan ƙasa tamu, wanda waɗansu mun raye da su mun gansu sun yi ayyukan alheri saboda kyawawan wato halaye da suke da shi. Na farko, sun zauna sun yi karatu, karatun kuma mai tarin yawa mai zurfi. Sannan shi karatu idan ana so ya yi amfani sai an zama ana da nutsuwa. Dan shi karatu ɗan nutsuwa ne, karatu ɗan nutsuwa ne. Idan ba mu nutsuwa ba za a gane komai a karatu ba. Sai a waye gari da malamin da almajiran inda suka dosa daban, littafin inda ya yi daban, inda malamin ya yi daban, inda kuma almajiran suka yi daban. Kuma su waɗannan sun yi karatu a gurin malamai masu karatu, kuma sun fahimci karatu, sannan ba su yi gaggawa a wajen karatu ba, cewa ce da zuci da an fara su ce ai su ma sun zama malamai za su buɗe su ci gaba da yin abu. Ba a sami irin wannan ba. Malami zai zo ya sa karatu, in ya sa karatu a gurin malami daga bango zuwa bango sai ya sauke shi gaba ɗaya, ya kuma dandake shi. Sannan malamin ya sake umartarsa akan cewa ya ci gaba da maimaita wannan littafi. Haka zai sake maimaita shi, ya kuma maimaita shi, ya kuma maimaita shi, sai malamin nan ya gamsu cewa ɗalibin nan nasa ya fahimci karatun nan, sannan kuma zai masa izini akan cewa ya je shi ma ci gaba da koya waɗansu. Sannan wannan ɗalibi in ya tashi har ya gama rayuwarsa yana ganin kimar malamin da ya koya masa karatu, baya masa hassada, kuma malamin baya hassada ɗalibin, shi wannan ɗalibin yana nema ya tara jama'a fiye da shi, yana nan almajirinsa yana girmama shi, ko baya bari wani abu na wata matsala ya shiga. Akwai malami a nan Kano, an taɓa yin taro mun raye da shi, sai mai gabatar da taron sai ya yabi wani a cikin almajiransa, yana da abin hannu, sai dinga ce masa malamin ba shi da kamar wannan. To taron da aka tashi kenan. Sai malamin ya tashi ya ce a gabana da raina za ku yi haka? Ga wani da rai yana nan a duniya kuma yana zaune, ku ce ba ni da wani kamar wancan, ya zan yi da wannan? Wannan ɗin almajirinsa ne. Kaga malami ne ya kaddara almajirin, bai yarda cewa a tozarta shi ba. Akwai almajiri na malami wanda ya karatu a hannunsa, ya sauke littafi na Jalalaini a gurinsa, ya kuma ya kuma sai da ya sauke sau 9, sannan ya masa izini ya ci gaba da karatu. Ranar da yi sauka, mun halarci saukar, da aka gama saukar sai ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, tun daga Bakara hannasi inda kuka ji na karanta muku ga malam a zaune ban sofan ra'ayi na ko ɗaya ba, sai abin da na koya a gurinsa.
Irin wannan malaman su ne abin koyi. Sannan malaminsa yana da buƙatar fara, bai taɓa bayarwa an je an siyo masa fara ba. Shi da kansa za a ɗauke shi mota a tafi Ladin Makola ko Ɗan Batta ya siyo furar, ya siyo nona. Bayan aka dama baya ba wani, duk da girmansa da shekaru, shi ke tuba takalmi da ƙafa ya tafi ya kawo malam. Akwai ran da ya shiga gidan malam, sai wani ya tambaye shi agogo ya ce ƙarfe nawa, sai masa haka da agogon ya ce duba. A gidan malam ban yi son duba agogon duba cewa na san wani abu ba. Wannan ya ishe mu ishara ga almajirai su fahimci yadda ake yi. Kuma da a nan Kano zikirin Juma'a, wa'yanda suka san tarihi, ba a yin sa a Kano sai a Gezawa. Da ƙafa ake tafiya tun Laraba, za ga mutan Kano suna tafiya rukuni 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 a tafi, waɗansu a jakuna, waɗansu a alfadarai. In aka je Gezawa, su kuma za su tare su a ba su masauki a yi wane ne. Za ga da hawa kogi ake wa garin Gezawa, tuwo da miya a Gezawa, fura da zuma a Gezawa. Har sai da ran da malamin liman Malam Ma'aru ya ce ya yi izini da gidan wane da gidan wane da gidan wane su zauna a cikin birnin Kano ci gaba da zikirin Juma'a, sannan aka daina zuwa can. Wannan kenan. A ɓangaren malamai na karatun Alƙur'ani sun yi rawar gani, sun yi karatu, sun yi rubutu na ilimi. A cikinsu akwai wanda ya yi wa ɗansa alkawari. Wannan alkawarin da ya shi ya sa na abin da ya ɗauke ni cewa duk lokacin da muka yi karatu mu dinga yi wa 'ya'yan malamai da suka ɗora a kan ginin mahaifansu a cin gaba da yi musu addu'a. Attajirai a dinga wa 'ya'yansu da suka ɗora a kan gininsu addu'a. Masu mulki a dinga yi wa 'ya'yansu da suka ɗora a kan alherinsu addu'a. Wannan malami shine ya burge ni, na ga irin alherinsu, ya ce da ɗan, ka yi alkawari za ka riƙe Alƙur'ani da gaskiya, sai ka ɗauka min wannan alkawarin. Sai ce ya ɗauka. Sai ce to in ku ka ɗauka da gaskiya, ba makawa Allah maɗaukakin sarki zai tsaya maka, kuma za ka fi ƙarfin sa'a, za ka fi ƙarfin tufa, za ka fi ƙarfin kaza, babu abin da Allah kuma bai masa ba. Ya tsaya ɗin ya yi karatun, duk zuri'ar sun haddace, shi ma ya yi abin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Sai zama na Ƙur'anin da wannan malamin ya rubuta shine Ƙur'ani na farko daga Alƙaratu Samra da aka kai Madinatul Munawwara, yanzu yana nan. Lokacin da aka rubuta aka kai shi Madina yana da shekara 150 da 47 da rubutawa aka kai shi, yanzu yana nan a Madina a ma'arar na Alƙur'ani. Wannan ikhlasin da sha'awar Alƙur'anin da kuma ɗora zuri'a a kai da kuma fifita shi akan komai abin koyi ne. Sannan a irin wannan lokacin idan mutum ya zo yana karatun Alƙur'ani, to sukan amince da shi, musamman ya haddace Ƙur'ani. Wani abu ya zo nema gurinsa ba sa buƙatar mai bashi shaida, sai karatun Alƙur'anin sa mu ya ishe mu shaida a gurinsa, ya ishe mu nasaba a gurinsa, sai su ɗau 'ya'yansu su bashi, daga baya ma sa san garinsu. Wannan abun koyi ne a gurinmu dangane da malamai waɗanda suka ba Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar karatun Alƙur'ani da kuma hanyar ilimi. Sun ɗora al'umma a kan ikhlasi wajen ayyukansu, sun ɗora al'umma wajen duk abin da za su yi, su yi shi da ilimi ba da jahilci ba. Saboda yawa za ka ga al'adunmu da ake tafiya da su, in ka ba a hankali sai ka tarar duk shari'a ce ta hikima suka ɗora su akan haka. Na haka al'ummar sai ta samu tsarki, sai ta samu ƙana'a, wadatar zuci, babu zarmiya, Babu harama a cikin harkar abin duniya. Sun ɗora mutane akan abubuwa. Na ɗaya, duk abin da kaga mutane sun yi, attajirai, 'yan kasuwa, masu mulki, maza da mata, akan abu guda ɗaya suke ɗoruwa, shine duk abin da za su yi, malamai sun nusar da al'umma cewa kai komai ka gama, amma zaman kabari yana jiranka. Wannan shi ya sa al'umma ta zama ta kirki, domin shi zaman kabari ba shi da sinadari na zaman lafiya sai kyakkyawan aiki. In mutum ya aiki na gari da kabarinsa, a kabarinsa da shi zai zauna. In bai nagari ba ma, da aikinsa zai zauna, kuma shi ja kansa. Sannan sun ɗora mutane a kan ka bayar a baka, ka bi a bi ka, ka hana a game baka, ka ƙi bi a game binka. Wannan akan haka suka ɗora al'umma mu, kuma al'umma ta tafi a kai ta zama al'umma ingantacciya. Wannan al'ummar ta yau babu abin da zai gyara ta sai wannan tsarin. Sai mun yadda zaman kabari yana jiran mu. Kowa ya shiga kabarinsa zai ga mutum kyakkyawa mai ban sha'awa, ganinsa akwai albishir. Mutum ya tambaye shi, bawan Allah, waye kai? Sai ce aikinka ne, kuma zan zauna da kai ila yawmil qiyamati. Wani kuma zai ga mutum mai mummunar siffa, mai mummunar kama, wanda ganinsa babu alheri, kuma abin da zai biyo bayan ganinsa ya fi ganinsa sharri. Mutum zai tambaya, wannan fa wane ne? Sai ce da shi aikinsa ne. Amma ya sani annallaha laysa bizallami lil abid, Allah ba zalunta kowa. A wajen kyakkyawan aiki ba a ƙarin bayani, amma mummunan sai an faɗa, kar mutum ya ƙorafi, aikinsa ne. Ko yau ko gobe in an mutu, daman gawa biyu ce ba ta uku, shine mustarihun aw mustarahun minhu, ko wanda ya huta daga bala'in duniya da fitintuninta ya shiga cikin wurin hutu, ko kuma mustarahun minhu, ƙwallon mangwaro ne an yada shi an huta da kuda. Babu abin da zai gyara mu a yau sai wancan da suka rayu a kai suka gyaru, shi zai gyara mu. To malamai sun ɗora mutane akan wannan. Sannan za ka bi na gaba da kai, mahaifi, mahaifiya, yan uwan mahaifa, har suna da sunaye. Ɓangaren mahaifi da ka ji sunayen laƙaban mazan da matan, ka san dangantakarsu da mahaifin mutum. In ka ji sunaye da laƙabai na mata, ka san dangantakarsu da mahaifin mutum ko mahaifiyar mutum. Haka ake saboda ganin girma da biyayya. Yanzu kuma duk an ajiye su, sai anti, sai waɗansu suna irin makamantansu, ba za ka gane ɓangaren mahaifinsa ba ne ko ɓangaren mahaifiyarsa, ba za ka gane ba. Saboda haka mutum sai a waye gari ba mai gaya masa ya ji. In ka ga ya saurara, sai in ya san zai daku, wannan ya fi ƙarfinsa a rayuwar duniya, ko kuma yana da wani kwaɗayi da yake so ya samu a gurinsa, sai masa biyayya ta munafunci. Wannan shi ya ja mana abubuwa suka rikice mana, abubuwa suka lalace. Wannan tsarin malamai da suka ɗora mutane a kai, in an zo aure sai an duba kirki, sai an duba alkhairi na mutum ɓangaren namijin, an duba na ɓangaren mace. Shi san aka zo wajen ɗaurin aure sai ka ji an ce muna neman iri. To yanzu ma wai sai muke maimaita haka. Irin me? Da can da gaske suke irin ake nema. An samu zuri'ar su wani suna da alheri iri kaza, iri kaza, iri kaza, ake so a aure yarsu dan a samu kaza. To daga irin aka jina su kuma suna son su ba wa ɗan dan a samu iri kaza. Baiwar wa'annan gidan da ta wannan gidan suka haɗu suka haifa ɗa, sai zama yana da dobul ɗin baiwa. To abin da ake buƙata kenan. Saboda haka zaman aure ya zama mai alfarma, mai albarka. Yau ina jin bai mako 2 ba, akwai inda na je gidan dattijuwa na gaishe ta. Tana zaune a gidan mai gidanta, zamanta da shi shekara 80. Su ne iyayenmu da kakanninmu inda suke zama saboda Allah shekara 80.
Ba tashin hankali, ba komai, sai alheri, sai gina al'umma. To wannan ɓangaren malamai kenan, su suka yi ƙoƙarin gina al'umma akan wannan. Sannan al'ummar ta waye gari tana da iffa, kamewa, kamewa. Kalma a da, ni na san lokacin da ina ƙarami na taɓa jin wata abokiyar wasan iyayena mata ta shigo gida, mai gidanta ne ya rasu, ta gama ta kaba, tana shigowa sai suka ce manyan zawarawa. Tun da nake ban taɓa jin kalmar bazawara ba a kunne na sai ran nan. Sai na ce me bazawara? Ka ce ta cika fita. Dan da babu, ba a samu mace ta aure biyu, ai sai noni. In aka zo yin auren daman musaffa za a yi, tukuri za a yi na ƙur'ani, malaye su zo a yi ta yi sai da asuba a ɗaura aure. A zo ana ishiriniya, a yi batar gara, a da a yi ba na alheri. Sannan za a zo a kai amaryar ana waƙoƙi na azzikiri Muhammad, ga baiwar Allah mun kawo, dan akushi a baiwa annabi, dan faifai a baiwa annabi, dan kwali a baiwa annabi. Sai ga daga gidaje ana ta fitowa ana abinda za su tara kafin a kai amarya sai ba abinda iyayenta suka tara mata. Wata al'umma tana kan daidai, malamai sun ɗora mutane a kan daidai. Sannan an yi wa 'ya'ya tarbiyya, iyaye sun yarda ɗa na kowa ne, za a iya sarrafa ɗansa, za a iya hukunta shi, kuma su gode akan abin da aka yi wa ɗan, ba su ce ɗansu ba ne, domin sun san in ba a taimaka musu wajen tarbiyyarsa ba ɗan zai lalace. Maƙota suna da iko akan 'ya'yan maƙota, ko ba za su yi da ɗansu iya wa ɗan maƙoci gori ba, in yi kwa jikinsa zai gaya masa. To haka aka ɗora al'umma. Akwai garin da da damuna dawa ta hargitsa ta harkume, za a ɗebi kuɗi a kai Kafin Hausa, sai jaka ɗaya ta ɓata da taiki, amma salalla ne jajir da su irin na da. Ai da aka ba da shela a garin aka ce ba a ga jaka ɗaya da salalla a kanta a cikin taikinta ba. Wannan nahiyar da aka buga baki ɗaya ranar sai kuwa har masu gona sai da suka daina bin gurin. Sai da gari ya waye da hantsi sai aka ganta a cikin dawa ta shiga tana kiwo, ta fito bakin hanya, aka yi shela aka ce an ganta. To sannan mutane suka buɗe kansa, mada sun kulle kansu. Me yasa suka yi haka? Saboda kar a je a ƙirga kuɗin nan a gaba kaza a ce ai wani aga ya gurin, saboda gudun mutunci shi sa aka daina bin gurin. Sannan manya sun sani kasuwar Kurmi, yan barima za a je a ɗauko kuɗi a Barclays Bank nan wajen Audu Local. Yan kura ne, kura suke turawa, in sun gama caca za su yi ma. Amma idan aka ɗauko da aka ba su kuɗi, jakar fan 100 ta mai darma, za a zubo ta ta fi 1000, kuɗi ne zunzurutu. Za a ce ku kai wa Alhaji wani a guri kaza, idan kuka kai masa nawa za a ba ku, sai su faɗa. Shi wanda ya ɗora musu ba zai ba su wancan ko je ku gaya masa. Za su tura kuran nan su kai ta har kasuwa. Idan suka kai kuɗin aka sauke, nawa kuka yi da shi, za su faɗi gaskiya, ba za su faɗi saɓanin yadda aka yi wajen baya nan. In ya zo zai ce haka muka yi da su. Sannan in kura ta lalace, da yawa take lalace a daidai hawan ƙofar mai wannan fadalar da aka sassare, sai ga duk sun hau kai, yan kura sun zauna, mai gyaran kura ta bai gyara. Ga kuɗi ne zunzurutu, wuri na guga wuri, sababbin kuɗi. Duk wanda ya ɗauka wanda zai iya kama shi, dan ba ta kadara ba ce balle a ce za a je a sayar a kama mutum. Amma a birnin Kano wanda zai ɗauko mai. Daga cikin attajirai na Kano akwai wanda idan za a kai kuɗinsa na cinikin gyaɗa, akan aje mota kamar 12 a ƙofar gida, kowace a shakare take da kuɗi, sai da asuba ko cikin dare kusan asuba za a ɗauka. Duk garin da za a je wakilin sayan gyaɗar yana bacci. Yadda ake juya ƙasa haka ake juya kuɗin sai tafiyar su. Shi kuma sai ya fito zai je asuba zai gani, ba zai tsaya ba, su fita da yaransa, an gama a dawo a ƙirga. In an ga ragi short, To an san ba wani ne ya ɗauka ba. Don Allah da aka ƙirga na wancan za a samu oba, saboda haka sai a dawo sai a ci kasa. Ba wanda yake ɗaukan kuɗin wani a wannan lokaci saboda tarbiyya da aka ba mutane ta ifa. Za a ɗebi kuɗi a ce a kai su bici. Masu mota da ake cire ta buntur-buntur Gezawa, ita ce za a zoba kuɗin a kai a ɗora fasinja a kai. Sai ka je ka ba ɗan kamashowa ne, shi kuma a ce masa kuɗin wane ne. In an je za a sauke kuɗin ya aika wa wani attajiri, a zo a ɗebi kuɗin a tafi. Gidaje za ka ga ana ajiye buhuna na hatsi a sauran ƙofar gida, a fasa buhun ana ɗiba ana amfani da shi ya ƙare, amma ba wani mutum da zai zo ya ɗebi tafi ɗaya da sunan ha'inci. Sannan gidaje a buɗe suke kwana. Budurwa za ta saka rubu-rubun gwal ta kantara murjani, a aike ta daga Kano zuwa Katsina, ba wanda zai mata ta'addanci dangane da kasancewar ta 'ya mace, ba wanda zai mata ta'addanci akan kayan kwalliya da ta saka. To wayannan al'ummar waɗansu mun rayu da su. Saboda haka wannan shine darasin da ya kamata mu koya, za mu iya abin da suka yi muddar mun fi ƙarfin zuciyarmu. To wannan kenan, malamai sun yi nasu, sun yi haƙuri, sun yi tauriya. Sannan dukkanin malaman da muka sani suna da sana'a, ko ɗinkin hula, ko sayarwa, ko gona, ba malamin da ba shi da abin da yake yi. Saboda haka ba su la'akari da mutane ba, balle wani ya raina su, ya nemi wani abu a gurin su, nemi wani abu a gurin su ya raina su. To an samu wannan. To attajirai su kuma suna da ƙana'a, ba sa zuwa kasuwa da wuri, mu je su yi ta zama, mafi yawa ba sa wuce awa 1, awa 2, sun gama cinikinsu cap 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 da abokan cinikin su koma gida. Akwai ƙana'a. Idan mutum yana mu'amala da wani ta ciniki, a ce gero yake sayarwa, ran da ya zo ya ce yau Alhaji ina son siminti, ba zai ce ni ma ina sai da siminti ba, babu haɗama. Sai ya ce wane mutumi na ne yana sai da siminti, ku je a kai shi. Ce ga kastoma na yana son zai, mutumi na ne zai sai siminti, a yi masa da rahama, kuma za a sai masa da rahama. Da zai aiko wani abu a ba mai gidan cewa ga wani abu da aka samu, sai su tsakanin mu babu wannan. Ba sa yin haka saboda Allah suke. Sannan idan mutum ya buɗe rumfarsa, wannan ya buɗe tasa, akan tafi da rana ƙailula. Wani yakan tafi gida ya je ya dan wani abu kafin ya dawo. To abokin zamansa ya daina ciniki a kantinsa na kansa, sai dai na makocin. Har ya dawo, duk wanda ya zo sayayya sai dai ya shiga kantin makocin ya yi cinikin ya ajiye masa kuɗin. In kaga ya sayar, to sai dai in wancan makocin ya dawo. Sannan da zai fito kasuwa ya yi ciniki, ya kuma ciniki, ya kuma ciniki, ya kuma ciniki. Sannan a zo a samu wani, shi makocinsa bai ciniki ko ɗaya ba. In ya gane haka, to zai zo ya ce da mako, in wani ya zo cinikin zai ce, zo in kai ka inda za ka siya. Sai ya kai shi gurin makocin don ya cinikin da zai samu ya tafi da wani abu gidansa. Babu kyashi. Sannan 'yan kasuwa akwai wanda wurare da su ƙaunar juna ce tsakaninsu, babu hassada, babu ƙiyayya, babu ƙyashi, babu dala ta dinga ƙyashin tubali. Har sukan ware ranaku dare, sai ya kai tale-talen dare, wani sai ya kai asuba. Addu'a kawai yake wa abokansa na kasuwa da su da mahaifansu da zuri'arsu. An zahar gaibi. Wannan mun san su, mun rayu da waɗansu a ciki. Sannan kuma suna ta faɗa sai Ubangiji kar ka bari mu mutu da haƙƙin wani, amma idan muna da haƙƙi wajen wani, ko mun sani ko ba mu sani ba, Ubangiji mun yafe masa. Haka 'yan kasuwarmu suka dinga rayuwa. Amma akwai abin sha'awa, mafi yawan 'yan kasuwar ba wanda yake tafiya kasuwa da safe sai ya je makaranta, sai ya ɗauko karatu, da ilimi yake tafi da kasuwanci, da ilimi yake tafi da gidansa.
Haka kuma sarakuna su ma da ilimi suke tafiya, suna da ilimin sosai, suna ba da karatu sosai, sannan ko suna aiki da ilimin. Za ga sarki kamar na Kano, shi zai dinga rubuta wa yara rubutun allo kuma yi musu darasu. In makusanta za su yi masa faɗa, ce a ƙyale da sarki da kansa zai wannan. Sannan sarki da ƙiyamar laili, sarki da ba da karatu, sarki da tsayawa akan daidai da kuma hange. Akwai sarkin da aka zo gabansa, Allah ya ji kansa ya saka masa da alheri, aka zo gabansa aka yi shari'a akan tsohuwa da jikokinta. Sai aka ce tsohuwa mai son kuɗin ce ta kare rigima, aka ce ta tashi ta fita, an yanke hukunci, ka ta ƙara kawo fitina. Da za ta miƙe sai ta ce Allah ya isa. Sai sarkin ya ce a zauna. Kaga masu hankali ne, ce a zauna. Mara gaskiya baya Allah ya isa. Da aka bincika sai aka tarar da dagacin da limamin garin ne suka haɗa kai aka cuci yanan marayu, sarki cire su gaba ɗaya. To ba sa barin kota kwana. Sannan sarakunanmu suna ƙoƙarin haɗa nasaba da Annabi alaihi salatu wassalam, domin an ɗaɗɗauko mutane daga waɗansu guraren an kawo su Kano, an ba su sarauta saboda sharaftaka, an aura musu 'ya'ya kuma an aure nasu. Wannan sarakunan sun yi mana wannan. Sannan sarki ne zai zo ya tara malamai. A Kano akwai sarkin da ya tara malamai guda 100, ya ce kowanne wa Kano addu'a ta musamman guda ɗaya wadda ba ta kama da ɗan uwansa ba, kuma sun yi. Za a tanadi jakuna ka gansu kamar alfadarai, amma tekuna kurin ake ɗora musu na hatsi. Akai gidan wane, akwai gidan wane, akwai gidan wane, akai gidan wane, ana ta ba mutane kuma a ci gaba da wa Kano addu'a Allah ta sa ta zauna lafiya. Haka suke yi. Idan wani abu ya taso na bala'i za su tashi tsaye su yi maganinsa. A lokaci ɗaya a sarakunan Kano na san ko wanda in wata fitina ta taso ta murɗo a daren zai iya kashe sama da miliyan 100, a kai wa wani, a kai wa wani, a kai wa wani, a kai wa wani, a yi addu'a. Da safe wani ɗan kasuwa sai tafiyarsa kasuwa, bai zuwa gurin aiki tafi, bai san wutar da aka kashe masa ba, da ba don wannan ba da sai ya bar gida ma. To haka suka rayu. Akwai daga cikin masu unguwanni a cikin unguwarmu ta Fagge, na san wanda akan talaka in ana bin sa bashi sai da gidansa ya biya wa talakan, shi ma kuma gidan haya. To waɗannan duk mun rayu da su. Saboda babu abin da zai hana mu kwatanta irin wayannan abubuwan. To a taƙaice dai wannan shi ne abin da zan iya nusar da mu, ba zan kama sunan kowa ba. Na kowane zan iya faɗa sunansa, amma na bar shi ne a buɗe haka. Amma mu sani wannan abun idan muna so mu ɗauka, to sai mun yi amfani da makamin da Allah ya ba mu na yaƙi da Iblis. Domin Iblis tun daga ran da Allah ya kore shi daga rahama, ya roƙi Allah ya ƙyale shi kar ya mutu ila yawmul qiyamati, Allah ya ƙyale shi ila yawmul qiyamati. So ya rantse wa Allah cewa da 'ya'yan Adamu sai ya halaka su, sai ila ibadaka minhumul mukhlasin. To tun da aka shiga yaƙin da Iblis, Allah bai bar mu haka ba, sai ba mu makamin da za mu iya yin yaƙin. Makami guda uku ne. Ɗaya shine hankali. Dukkaninmu Allah hore mana hankali, kamar yadda magabatanmu suke amfani da hankalin, suka san alheri, suka san sharri, suka san mai kyau, suka san mara kyau, suka san abin da ƙarshensa zai kyau da wanda ƙarshensa ba zai kyau ba, suka san masoyi, suka san maƙiyi, suka san abin da zai yiwu, suka san abin da ba zai yiwu da wannan hankalin. To ma muna da wannan. Sannan na biyu, suna da irada. Allah ya ba ɗan adam irada, shine ɗaukan matsaya. Ka ga abu kana ganin yana da kyau, ko ka Matsaya za ka yi, ko kuma ba shi da kyau ka ɗau matsaya ba za ka yi ba. Wannan magabatanmu suka yi nasara, mu ma muna da wannan irada, in ba mai aiki da ita ba mun cuci kanmu. Abu na uku shine damiri. Allah ya ba mu dama'ir. Shi damiri shine wani sinadari wanda Allah ya ba ɗan adam wanda yake gane cewa na kyauta ko ban kyauta ba. To da abin da muka yi ba mu kyauta ba mun sani, to sai mu ɗau matsaya ko mu gyara. Yanzu da abubuwan da muke yi yanzu, in ka tattara mu kaf da talakawan da shugabannin 'yan kasuwa, cuta ɗaya ce ta dame mu yanzu guda ɗaya da za mu cire ta sai mu dawo irin wa'yancan. Wannan cutar guda ɗaya ita ce ananiya, kowa kansa yake so kawai. In muka cire wannan to za mu iya wayancan abin da suka yi. Saboda haka na fatan Allah maɗaukakin sarki dube mu duba na ladabi da isani, taimake mu rawukanmu da gyara mana su, hankulan mu zo masu amfani, ya zama iradan mu tana da kyau, sannan muna da zama'ir hayya wadda za mu koma kan tafarki madaidaici. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tarfa mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarfa mana albarka bayan Allah subhanahu wa ta'ala nagartattu. Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon koyi da bayan Allah nagartattu. Wannan majalisi Allah sa albarka a ciki, ya karɓa abin da aka yi, ya sa ya dasa a ciki. Duk wanda ya tofa wata kalma ko ya zo gurin ko bai samu damar zuwa ba, yi farin ciki. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya alfahari da mu a gurin almalawul ala, kuma Allah ya sa wannan gurin Allah zai haɗa mu gaban Annabi alaihi salatu wassalam, haɗa wanda akwai yardar Allah a ciki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Bayan haka, manya-manyan shehunai, malumma wanda su shi da suke wannan guri, sauran yan uwa na ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah ya sani da har na koma gida, har na cewa ɗana Dr. Ibrahim Bilal, na ce da shi da Allah ya zai faɗi uzurina tun da asar na shigo. To sai ruwan sama ya tawo, na ga hadari ya abin nan, ni kuma ruwa ya dake ni, to in Allah ya da sai na yi kwanaki ba lafiya, sai ne maza na gudu gida. To bayan na ji sai na tambaya, akwai abokina kuma makocina Malam Ibrahim Galadanci, sai aka ce ya taho. Na ce to bari in fita ni ma in tafi. Ina fitowa sai na ga mota ta ta saci, ta saci, sai na gangaro bakin titi, insha Allah sai na taho. To Allah ya sani, kafin da zo an gaya min cewa an riga an yi bayani akan ainihin wannan maudu'i. Malam ya riga ya gabatar da shi. Kawai abin da zan faɗa shine mu sani duk wani abin da ake faɗa na rashin tarbiyyar nan ba wani abu ne jawo shi ba, wasa da muka yi da sufanci da jawo. Duk inda ka ga musulunci a Afirka, sufaye ne suka kai shi, suka shimfiɗa shi. Duk inda ga musulunci a Afirka, sufaye suka kai shi, kowane lungu ne, kowane sako. Duk abin da yana tafiya a Afirka, sufaye ne suka koyar da shi na addinin musulunci. Ko me babu wata ragowa. Me yasa? Saboda irin tarbiyya da layin sufanci yake da shi. Duk wanda ba da tarbiyya ta sufiya, shine tarbiyya ta ihsani kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan a cikin hadisi ingantacce. Mala'ikar Jibril ya tambaye shi, ya ce da shi, ma huwa al-ihsan? Me ihsani?
Ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, anta abudallaha ka annaka tarahu, shine ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka kasance kai kana ganin Allah ba, to shi na ganin ka, jalla wa ala. Da haka wayannan bayan Allah suna koyar da al'umma ne cewa a yi aiki kamar muna ganin Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka a tafiya kullum akwai layuka guda huɗu manya wanda na san malam ya taba su, amma zan dan maimaita kaɗan don ku tabbatar da cewa rashin wannan ne ya jawo duk wannan rigimar rashin tafiyar da ake faɗa. Na ɗaya, akwai abin da ke shi almujahadatu bin nafsi. Almujahadatu bin nafsi shine a Hausa a yare kawai ka ce yaƙi da rai, ka yaƙi ranka. Baka da abokin gaba a duniya gaba ɗaya sama da rai, wannan ran annafs. Annabi na cewa a ada aduwik nafsuka allati baina jambaika. Abokin gabar da yafi kowa gaba da kai shi ne ainihin ran nan da yake tsakanin haƙarƙarinka, wannan ran naka. Gabanin nan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa innan nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Wannan ran hadarinta ya isa, idan bata gyaru ba, in baka tsaye ta inda ake so ba, in baka yi mata aiki ba, ka jajirce ka tirsasa ta ba, to ka faɗi a duniya kuma ka faɗi a ran lahira. Wallahi wannan rai shine dukkanin bala'i a gaba kiɗan rayuwa. Don haka aikin sufanci ya za a tirsasa wannan ran, duk abin da ya zo da shi ba za a karɓa ba, duk abin da baya so shi za a yi. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima, inji Imam Busiri, ka saba wa rai, ran nan ka saba masa da shaitan duk. Yace fa irkuma ma abaka nusa fatahi, da sun ce ma yi kaza, sun baka nasiha yi kaza, to kakka yadda, tuhumi wannan abin da ranka yace kai. Malama sun ce ko sallah ce ka zo za ka yi da karatun Qur'ani, sai ka ji ranka ya fi son kai sallah, to bari kai karatun Qur'ani. In ka fi son Qur'ani kuma kai sallah. Duk abin da ranka yake so ka bashi, saboda ita rai kullum ba ta neman alkhairi ga ɗan adam. Da ka tirsasa ta ake yi, aiki ake a kanta tukuru a sa ta bi hanya. Kisa Allah yake cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Wallahi wannan ran in ba a hana ta abin da take so ba, ba mutumin da zai samu tafiya wajen Allah. Yawa, saboda haka aikin sufaye shine wannan ran a tsarkake ta, a wanke ta, duk wani shaidancinta na ciki gabaki ɗaya a fitar da shi, a kankare shi. Da me ake yi wannan? Bi zikirullahi subhanahu wa ta'ala, bi qira'atil qur'ani, bi dawami ala salati. Da zikirin Allah ake yi. Kullum ana cikin zikirin Allah, kullum ana cikin sallah. Wannan kenan. Shi da shi almujahadatu bin nafsi, wanda duk bai bi wannan layin ba, ransa ya riga ya gama mutuwa, ta riga ta ɓaci, duk abin da ake so a duniya shi za ta yi kawai. To shi kenan mutum ya yi asara kenan. Allah ya kiyaye mu. Can yace wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, yace qad aflaha man zakkaha. Wanda duk ya tsarkake wannan ran to ya samu rabu. Allah haka Allah ya ce, wallahi duk wanda wannan ran ya tsarkake shi to ya tsarkaka. Ce laqad khaba man dassaha, wanda kuma duk ya bari ya turbine ransa da saban Allah da san abin da ransa yake so, to yayi tabi, wannan yayi asara. Allah ya kiyaye mu. Aikin sufanci kenan. Wannan ran tasfiyatun nafs, tsarkake rai, wato tace duk wani abu mummuna a fitar da shi a cikin rai, a dage a yi ta aiki na alkhairi. Ɗaya kenan. Na biyu shine mujahadatul qalbi, har mujahadatu bil qalbi, yaƙi da zuciya kuma.
Wancan ran daban yake, zuciya kuma daban take. Wannan zuciyar ita ce manzo Allah yake cewa inna fil jasadi mudgha idza saluhat saluha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Ran mutum, zuciyar mutum ya zamanto an tsarkake ta, duk wasu raza'il, kazance kazance, hasada, giba, wato kiyayya, wani abu dai safi ainihin wato jin girma, girman kai, jiji da kai, gwada isa da waye, duk waɗannan raza'il ɗin sai ka fidda su a ranka gabaki ɗaya. Shi ne aikin da sufanci ke yi. Babu ruwan tasawuf da irin mulkin da kake da shi. Duk wanda ke sufi ne, duk mukamin da ke a duniya baya ganin wani mukami ba mukamin Allah ba, ba ruwansa. Shi ne sai ji Umar radiyallahu ta'ala anhu, an shiga Iliya za a je da shi da wanda yake mai jagora, dan jagoransa a doki, shi ya hau shi ma ya hau. Da aka zo za a shiga cikin garin Sham, sai zamanto shi yaron Umar ɗin shi zai hau dokin, shi kuma Umar yi mai jagora, kuma ga wandansa nan ya ɗige ma duka saboda an sha tafiya. Sai ce da shi Umar ɗin ya hau kuma ya ɗan canja kaya. Sai ce a ya ce nahanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, mu mutane ne da Allah ya ba mu girma, ya girmama mu da mutunta mu da musulunci. Yawwa, ba za mu taɓa zuwa neman girma da mukamin mu na shugabancin ni ne zakin musulmi Umar ba, a'a, ba zan shiga garin nan bana gaban dokin ka ba saboda ina jin girma ni ne zakin musulmi, ba zai yiwu ba. Ba zan shiga garin nan na sa wasu kaya daban ba, babu, ni ne Umar radiyallahu ta'ala anhu. To haka ake buƙata duk mukamin da ka kai, sufanci ya gaya maka wannan layin zaka biyo. Duk kuɗin da ka tara a duniya gabaki ɗaya haka zaka yi. Duk iliminka da ka tara, kowane irin komai kake da takama da shi a bayan ƙasa, haka ake buƙata ka yi. Kuma mutum ba zai taɓa ganin cewa ya fi wasu ba, ko da ku mutanen nan yana ganin cewa su suka fi kowa shashanci a rayuwa, dan al'amalu bil khawatimi, baka ka kai ƙarshe ba ai. Ƙarshe ne maganas da me ka bar duniya da me ka sayar da Allah shine ba hadarin. Annabi yana cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Wallahi Allah rantsuwa manzo Allah ne, wallahi ɗayan ku zai ta aiki irin da ɗan aljanna har sai ya zama tsakaninsa da aljanna saura zira'i, sai littafi ya riga Allah ya rubuto cewa wannan ɗan wuta ne shi, Allah ya kiyaye mu. Shikenan sai ya aiki ɗan wuta sai kuma ya shiga wuta. Za ka wa'anda suka san Allah ba sa rena mutane ko me suka mallaka, duk karatunsu, duk ainihin dukiyarsu, duk mukaminsu, ba sa ganin wani mutum sun fi wani, ba sa ganin wannan. Yana cikin girman kai wannan da annabi ke cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. In a ranka akwai misalin ƙwayar komayya na girman kai, ba aljanna. Daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mutum ba aljanna wallahi. Sai wani ce Rasulullahi inna ahadana, ɗayan mu yana son ya zama rigarsa kyakkyawa, takalminsa mai kyau. Sai annabi shi a wannan ba shi ne girman kai ba. A girman kai shine wulakantar da mutane da kuma a faɗa wa mutum gaskiya ya ƙi karɓar gaskiya, shine wannan, shine abin da annabi fassara kenan. Gamtun nasi, wulaƙanta mutane shine farko. Ko me kawai zama kaka dinga kallon mutane a banza, ba ka halice su ba. Ko dabbobin da kake ganin su a cikin manyan malaman sufaye, akwai wanda ya taho da shi da ɗaliban suna tafiya a hanya, sai kare ya taho. Kare ina tahowa yana tahowa, nan gurin ruwa ne, nan kuma hanya ce mai kyau. Sai ya sauka daga hanya mai kyau, shi malamin ibi ta cikin ruwa, ibi wa kare hanya mai kyau. Sai ɗalibai suka ce aka rama kallon wanga abin mamaki, ka bar hanya mai kyau ka shiga ta cikin ruwa, amma ka bawa kare. Yace i shi wancan karan ba takalifi a kansa, Allah bai ce yi komai ba, ba ya saban Allah, ni ko saban Allah nake, da ka yafi ni garan bashi guri, shi da baya saban Allah in bashi guri ya wuce.
To kun ga dabba ma ake mata wannan, to bare kuma ɗan adam, bare mutum. Yanzu abin da Malam Muhammad Adam yake faɗa kenan, bare ɗan adam. Magabatan mu ɗan adam suke ganin girma. Wala qad karramna bani adam, haka Allah ya faɗa. Me muka yi wa Allah? Me muka yi sa wurinsa? Amma ya ba mu wannan girma, ya ba mu wannan mutuncin jalla wa ala. To amma mu ga ƴan uwanmu mun kasa ba su girma, mun kasa mutunta su, mun kasa taimaka musu, mun kasa agaza musu. Duk abin da muke ciki suna cikin wahalu, muna kallon su, gani muke kawai su zama a cikin wannan rayuwa ne. To abin da sufin ke koyawa kenan shine almujahadatu bil qalbi, ayi ƙoƙarin tirsasa zuciya a fitar mata da duk wasu raza'il, duk wasu munanan abubuwa a zazzare su gaba gida. Babu girman kai, babu hasada, babu kyashi, babu jiji da kai, babu ganin fifiko, babu kaza, duk wannan babu su. Shi yasa malami adali fara kawo mana su a farko farkon adali, su zaka fara karantawa a saka akan hanyar sufanci. Sai ka tsarkake ranka da zuciyarka gaba gida. Shine zuciya kenan. Duk ran da bai zama haka ba, zuciyar da bai zama haka ba, to bai ta biyo hanya ba. Yau abin da sauka zuciyar mu ta nari ta sandare kamar ta Yahudawa, saboda babu wannan koyewa a cikinta. Wallahi babu wannan koyewa a ciki. Amma za ka samu da mata ma a gida na aure kowa an saka shi a wannan layi, ba sai sun san karatun sun an karanta musu ba, a'a, tarbiyya ake koyar da su a aikace, su aikata. Shehu Dan Fodiyo an yi aiki a waƙe, za a dinga ba su abubuwan nan a waƙe, suna waƙawa mata, suna daka, suna niƙa, suna kaɗi, suna waye, wani abin sun haddace shi ya kwanta a cikin zukatansu. Matan aure suna daka, za ka samu duk alkhairi a tare da su. Ba kuma wanda ya fi ƙarfin ɗa. Yanzu abin da Malam Muhammad Adam ke bara, Dr. Muhammad Adam ke bara, wallahi a unguwanmu na sha faɗa wannan, har shi ma ina na da ransa har yanzu, sai da ya ji wannan maganar a radiyo na faɗe ta. Mutum ne da mahaifinsa da ɗan uwan mahaifinsa, ɗan sarauta ne, mai kuɗi ne, ɗan boko ne, kuma ɗan arabiya ne. Duk wannan hudun Allah ya tara masa, ƙwararre ne shi wallahi a cikin duk hudun nan. Kafin ga ɗan adam da Allah ya masa irin wannan alkhairin da wuya. Wata rana mahaifiyarsa da safe ta fito ta shiga gidan ƙanin mahaifinsa, za su tafi da matar ƙanin mahaifinsa zuwa gaisuwa. Sai ta ga gidan ya bushe, ba alama an yi abinci da safe. Za ana yin abinci da safe, tuwon tara da muke cewa muna firamare, tuwon tara da ke cewa. Ta ga gidan ba alama an yi abinci. Ta tambayi mata gidan, ya aka yi na ga gidan na haka ba abinci gidan? Hala jiya ma ba a yi tuwon dare ba, dan ba ban ga ari ba. Ta yi da ta yi shiru kawai ta ƙyale ta. Ta fita a gidan a fusace, ta tafi gidan wancan ɗan nata, wannan ɗan bokon, wannan ɗan arabiyar, wannan mai kuɗin, wannan ɗan sarakin. Ta tafi gidansa, shi ne ɗan fara a wurinta, ba ta faɗi sunansa. Amma daga zuwa ce wane, ta ƙwalla mai kira, gaban sai ya faɗi na kan bene, ya gangaro da sauri. Hajiya, ya aka ce shi kai mutumin banza ne, mutumin banza, mutumin wofi. Yanzu a shaka za ka yi wa ƙanin mahaifinka, ka je ka kawo mana abinci shekaran jiya, kuma ka hana ƙanin babanka. To ka je ka kwashe kayan abincinka, ba masu kayan abincin, je ka kwashe. Hajiya ai haƙuri, ce wallahi sai ka kwashe. Ta sako shi a gaba, ta sako shi a gaba. Ni da nake baku labarin nan, ni na taimaka masa muka kwashe kayan, ni na taya shi muka kwashe kayan, muka kai gidansa. Daga nan gidansa kuma muka kai gidan kanin baban nasa da bai kai masa ba. Da babansa ya dawo, ta buɗe wa uban wuta. Haka za ka bari ɗanka ya wulaƙanta tun mana daren ɗan uwanka, ba uku ɗaya uban ku ɗaya ba, ya ƙi taimakonsa. Allah ya bashi abin da zai, amma kada kallo shi, wallahi bai sani ba. To na ce ya kwashe abincinsa, ya ce Allah ya miki albarka, Allah ya saka. Da ya kuma cewa ya kawo, suka kore shi, suka kore shi abincin da ba a so. Hankalinsa ya tashi, sai ya samu kakan mu ya gaya masa, ya ce ya aka yi da shi mutumin banza, dama ya samu labari, shi ma ya yi faɗa, ya aka yi mutumin banza, mutumin wuri ai kaza. Tun da mu za ku fara wannan shigenci, me ya bambanci tsakanin mahaifinka da wani da sauran ƴan uwansa gaba gida? Za ka yi wannan tun da mu wannan shigantaka za ku yi, ta shiga mu yi kore shi.
Sai kira iyayen ce in ya kawo muku kuma ku karɓa. Shi kenan suka yi ba yi kuma cewa ya je kai musu suka karɓa. Daga nan ba ƙarin wannan abu ba, an toshe wannan ƙofa har abada. Haka manyan da suke tsayawa suke akan hanyar gyara a yi aiki. To amma manyan yanzu ba, mazan da mata, uwa ko uwa ta kamata ke dan ce ina yin abu, to kullum sai ya ce shi zai yi kaza. Duk abin da Allah ya bashi, ko yana da ko biloniya ne shi, uwarsa so take yi kada yi wa mutane da yawa, kai taimaka wa mutane da yawa. Ubansa ma a halin yanzu maza ma sun shiga wannan layi haka sari. Zaka duk abin da yake afkuwa yanzu a ƙasar mu nan yana cikin wannan sharrin gaba gida, Allah ya kare mu. Zaka akwai wannan almujahadatu bil qalbi, sai an yaki zuciya, duk wani abu a cikin ta an kankare shi, an fidda shi. Kana son alkhairi, kana son mutunta ƴan uwanka, kana son kaza, kana son kaza, za ka yi kuma ba so kurun ba, za ka yi a aikace tukuna. Yawwa, wannan kenan. Sannan kuma akwai abin da ake ce da shi kuma almujahadatu bi ruhi, ƙoƙarin wato tirsasa shi kuma rai, ran mutum shi kuma ruhu din, nafsu daban, ruhu daban, qalbu daban. Ar-ruh shine wanda kake rayuwa da shi. Wal ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To wannan ruhin da baka ganin sa, shi ma sai ka yaƙe shi tukuna. Allah ne san wato haƙiƙa yadda yake, amma yana buƙatar abubuwa da dama, yana buƙatar abubuwa da dama. Malama suka ce yadda ake yaƙarsa shine ƙoƙarin dagewa akan istiƙama, ai ta yin aiki na Allah, ai ta yin aiki na Allah, babu yankewa, ba fasawa. Kana ina kana zikirin Allah. Shi sa Allah ya ba mu sallah. Ai za ka yi sallah asubahi, za ka yi sallah azhur, za ka yi sallah la'asar, za ka yi sallah magariba, za ka yi sallah isha'i. Ma'ana dan wannan gaɓin da ake bayarwa, ma'ana idan ka je kasuwa, ka zauna kai ciniki, ka sai da kaza, kai waye, kai waye, dan wannan shigar da aka samu, sai ka ji kuma shi Allahu akbar, ana kiran sallah azhar, sai ka je ka huta kuma. Yawwa, sai ka ji ranka ya kwanta, ya huta, an kira Allah. Yanzu kuma za mu koma dan wannan shigar da muka yi, za mu gyara ta ta hanyar sallah. Dan wannan tsinkewar da muka yi daga ubangijinmu, yanzu mun koma wajen Allah tabaraka ta'ala. Shikenan ana gama sallah azhar, ka yi zikirinka, ka yi komai da komai, ka dawo ɓangaren Allah. Sai kuma koma kuma a ci gaba da kasuwanci. La'asar tana ka kuma ji an ce Allahu akbar, an kira, ka dan shiga da kenan, kuma dawowa kan hanya, a dawo da shi kan hanya, sai ka kuma dawowa sallah, a zo a yi, a kuma gyaruwa. Tsakanin la'asar da magariba na ma akwai lokaci gab, an yi ta abubuwa, an yi ta abubuwa, da masu kyau da marasa kyau duk an cakuɗa su. Shedan ya shiga, zuciya ta shiga, to ya za a yi? Sai ka ji kuma ɗan saƙon Allah, Allahu akbar, ya kuma kirawa, a mu dawo wajen Allah, kuma mu dawo wajen Allah, sai a kuma dawowa har zuwa sallah asubahi. An yi bacci, kana tashi daga baccin nan, farkon abin da zaka fara yi shine ka fara fuskantar Allah. Saboda haka an samu wato cikakken wato aiki na dagomar da ɗan adam kullum ya cikin layin Allah tabaraka ta'ala, ba kaucewa. Shi sa ake son wannan sallah kada a yi ta ba iliminta, a je makaranta a nemi iliminta. Ba a yin sallah sai da ilimi. Yanzu da zaka duk ɗaliban ilimi kowa da wai ke yi, ya ake yin ruku'u haka ake yi, ya ake yin tsayawa haka ake yi, ya ake wannan shi da su. Amma akwai abin da yake cikin rai da shi Allah yake so, wannan shi Allah yake nema. Ba wa'annan ana son su duma, amma wa'annan wannan Allah din su Allah yake buƙata. Sai kad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. In babu wannan khashiya din, to ba sallah bace, ba sallah bace. Maluma suka ce sai abu shida sun tabbata, sai an sami na farko din al-khushu'u wal huduru wat ta'zimu wal wajlu wal haya'u wat ta'zimu. Shidan nan sai sun cika tukuna. In wa'annan cika shidan ba su cika ba, to ba ita bace sallar. Suna cika da ka ce Allahu akbar, duk wani abu sababin duniya ya tafi, ba ruwanka da shi kuma, ba za ka sake tunanin sa ba wallahi, sai Allah kawai. Sai an gama sallar nan za ka kuma dawowa ɓangaren rayuwa kuma. Haka ake yi. To amma za ga sallah ya ake yin ta kawai, gashi nan ana ko ina ana sallah dungur dungur dungura ta dungurawa, amma bata hana ba. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah ɗin nan tana hana alfasha da munkari. To bata hana mu ba yau, bata hana mu ba. Duk abin da ake yi na sharri muna yi, na baki, na gabobi, kowanne muna yin sa. Ina sallar take kenan?
Kuma Ubangijin ya ce inna salata bi kulli tahqiqin, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha da duk wani munkari abinki tana hanawa. To ba ta hana mu ba ya Allah, ba ita bace kenan, ba ita bace. Kun ga dole sai mun yi wannan, sai mun koma kan sallah mun gyara ta. In ba ta gyaru ba wallahi ba yadda zai rai ya gyaru, sallah ba ta gyaru ba har abada, har abada. Haka malama suka ce idan ba a dage akan waɗannan abubuwan ba, ba za a taɓa samun al'umma ta gari ba wallahi. Duk inda muka kai da san abubuwan, in ba a tsaya akan waɗannan ba, an gyaggyara su ba, ba zai yiwu ba kawai, ba zai yiwu ba. Ukun nan su Allah yake kalla. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum. Allah ba ruwansa da dukiyoyinku da surorin jikinku, ba su yake kalla ba. Inna ma yanzuru ila amalikum, ayyukanku yake kallowa, wa qulubikum, da kuma zukatanku su yake kalla. Ya zuciya take, shikenan, ya aiki yake, wannan Allah yake kalla. Ran da duk waɗannan ba su yi ba a kyakkyawa ba, to daga kuma aiki ya ɓaci wa kowa da kowa. Wallahi bayan Allah, waɗannan abubuwan in ba mu gyara su ba, ina tabbatar muku duk kun ji kowanne na kira sai na kawo nassin Qur'ani. Haka sufan shi yake, duk abin da ka zo da shi sai ka kawo Qur'ani a kansa da hadisin manzon Allah. Akan haka gina su tasawuful islami, akan aya aka gina shi, akan hadisin manzon Allah. Komai in sufi ne sai ka gaya masa hujja a Qur'ani. Da can ai sufancin gaba ki ɗaya ba ma a yarda a sa mutum a kansa sai hadisi Qur'ani tukuna. Wallahi sai ka hadisi Qur'ani. Da ka zo ka ci alga ta mana asali a hanyar sufanci, ya ce hal hafiztar Qur'ana, ka haddace Qur'ani? Baka haddace ba, tafi ka haddace Qur'ani tukuna. Hanyar ta buga rabunka. Aqdabul khamsa, manya manyan kuduban nan guda biyar sun hada akan cewa duk wanda bai zama baharu a ilimin shari'a ba, ba a shiga ta ɓangaren sufanci. Yau ko za ga kowane ta'o ya shiga cikin sufancin, babu hadisin manzon Allah. Gabaki ɗan shugaban ɗaifa gaba ɗaya, Imamu Junaidu, cewa yake yi man lam yahfazil qur'ana wa yaktub al hadisa fala yasluhu lahu an yatakallama fi ilmin hadha. Duk wanda bai haddace Qur'ani ba, bai rubuta hadisi 100,000 ba, to kar ya magana a layin nan namu tukuna. Ya biyo mu mu koya masa, amma shi bai sai magana a ciki ba, sai an koya mata tukuna, sai ka haddace Qur'ani. Kuma a nan kamar da Malam Umar yake faɗa yanzu, a garin nan wallahi mun zo mun samu manyan malaman garin nan wanda kullum sai ya karanta izu 10 kullum. Na samu wani malami sai mishi akar maka Allah bai da lafiya, na je gaishe shi. Shi akar maka Allah yanzu ana wannan rashin lafiyar ma sai an karanta Qur'ani. Yace ai wannan lazimi na ne tsakanin da Allah, wa an atlu al-Qur'ana, Allah ya ce in karanta Qur'ani. Saboda haka kullum sai na karanta 10 nan. To sai ka ga Allah yanzu wannan kamar shekara da ana wannan, ya ce shekara 50 ban taɓa fasawa ba. Shekara 50 kullum sai ya karanta izu 10 bayan Allah. Dan Allah nawa muke karantawa mu? Dan Allah nawa muke karantawa? A nan garin yake cikin manyan malaman mu, Allah ya gafarta musu. To wanda zaka iya kama su? Muna zaune ba ma iya karanta ko izu 2 ba ma yi. Da ka sai da Qur'ani, ba a shiga ta sau sai da Qur'ani, sai da hadisan manzon Allah. Man lam yahfazil Qur'ana wa yaktub al hadisa fala yanbaghi lahu, la yasluhu lahu an yatakallama fi ilmin hadha. Da ilimi ake yi duk ibadun nan, da ilimi ake. Amma mu yau mun shiga cikin shirme kawai. Za ga yara sun zo suna cewa wai su ma alloli ne. Wallahi ma abun ban haushi, wai shi ma Allah ne, takalminsa ma Allah ne, waye kuma Allah ne. Jahilci, bai san Qur'ani ba. Dama ga Imam Malik ya faɗa yawa, ya ce man tasawwafa wa lam yatafaqqa faqad tazandaqa. Duk wanda ya shiga cikin sufanci bai zama faqihi ba, sai ya zama zindiki. Wallahi sai ya zama zindiki. To ga sun zama zindiƙa, ba karatu ake ba, sai an je makaranta. Amma malaman mu a nan garin kuna ganin shehunan mai shehunan shehu mai hula, Allah ya gafarta masa, ku ga sauran gidansa kullun karatu ake yi, hadisan nan gaba ɗaya sahaha sita. Sauran gidan shi mara shehu mai hula, sauran gidan shehu Sani Kafinga, sauran gidan shehu Malam Nasir Kabara, sauran gidan Shehu Tijani Yan Mota, sauran gidan Shehu Mamudu, sauran gidan Shehu Abdullahi, gidan Shehu Faruku, Haka duk malaman nan kullum karatun da ake kenan da su ɗalibansu, karatu kullum ba dare babu rana. Aka haka aka gina sufancin nan gaba da. To yau kuma sai zama sufancin sun mai da shi sokanci. Sofaye sun ci wai su sofaye don hauka, don ƙarya kawai. Ba a sufanci sai an yi karatu, sai an yi ilimi, sai an je wajen ahalinsa tukuna sun koya maka. In ba haka ba sai ka ɓata kuma ka ɓata. Yanzu mu a makarantar sufancin mu kullum kullum Malam Ibrahim Haji ga yana a zaune, shi ne jagoran karatun sufancin ma gaba da. Shi ke karanta mana sufancin. Wallahi shi ke karanta. Daga an karanta abubuwa zai yi karatu sai ga Professor Sunusi nan. Ana karantawa Malam Ibrahim ne zai fito da abubuwan na sufancin ya fede su, ya gyaggyara su, ya fito da kowa komai a gane, a ga abun a fili a gaishe a fili. To haka ake, sai an je makaranta ake koya, ba da ka ake yi ba. Shine sufanci. Kuma in ba ya ɗauko wannan layin ba, wallahi ba za a gyara komai ba bayan Allah. Da haka wannan shine sufanci a taƙaice. Na san an faɗa muku abin da ya ba kama wannan kawai dawo da mu ne don mu kalli wannan abin uku. Haka muke, ya muke da ranmu, ya muke da zukatanmu, ya muke da ainihin da wato nafsunmu, ya muke da su. In mu nan ba su gyaru ba, in ba mu tursasa su ba, sun bi Allah, sun kauce wa san abin da muke buƙata, ba za mu gyara ba. To kuma yau haka muke rayuwa, haka muke rayuwa. Mun ba su dama, zuciyarmu ta fi ƙarfin mu ko ta ina, ranmu ya fi ƙarfin mu ko ta ina, saboda me? Mun watsi da sufancin nan. Zaka ina kiran mu gaba kida don Allah mu dubi wannan layin sufancin, mu duba abin da magabatanmu suka yi tun daga can farko da suka kafa har zuwa waɗanda suka tafi kwanan nan. Allah ya gafarta musu, Allah ya saka musu alkhairi. Sun yi aiki, sun aje buzu, ba ruwansu, duk wani abu da rayuwar duniya ba ruwansu da shi, don su yi mana tarbiyya. An samu zaman lafiya, an samu ƙaruwar arziki, an samu sutura iri-iri, ba abin da ba a samu ba. An samu cikakken tarbiyya, an samu ganawa kyakkyawa tsakanin da 'yan uwa, an samu shugabanci da jagoranci na gari, ba abin da ba a samu ba wallahi. Allah ya gafarta musu, ya saka musu.
In ya san waye Allah, to in baka san Allah ba, ba za ka iya masa biyayya da zai fi so ba. Sai ka ga mutum kawai ya fi sha'awar ya yi abin da yake zai fi burgewa, wanda zai nuna cewa shi yana da Allah. In mai carbi ne ya rata kayansa a wuya ko ya riƙe, in mai dangala wando ne ya dangala wandonsa, in mai gemu ne ya sa gemu, in mai azumin Alhamis da Litinin ne ya sa azumin Alhamis da Litinin. Duk waɗannan ba farilla. Amma in ka zo ka ce da shi ga wajibi, kamar wani mutum da ya taso daga Iraq a ƙas wajen ya bauta wa Allah, ya je aikin haji. Ya je aikin haji daga Iraq zuwa Makka. Kuma duk yawan aikin hajjin nan a ƙasa ya yi su. Ya je dawo. Suna zaune a ɗakinsa shi da babarsa tana kwance, ga randa a cikin ɗakin. Ta ce, "Ɗebo mun ruwa." Ya kasa tashi, ina ƙiuya ya je ɗebo ruwa, ga randa a ɗaki, ga ta a ɗakin, ga shi a ɗakin, ya ɗebo mata ruwa, yana ƙiuya. Amma ga ya taso daga Iraq ya tafi a ƙasa. To, shi da kansa bayan uwar ta mutu kuma yake kuka, wai yake bayanin cewa da ya kasa, saboda ba Allah yake bi akan ilimi ba. Ga ɗaki ga komai, amma ya tashi ya tafi kilomita ɗaruruwa ƙasa don ya bauta wa Allah. To haka in shi sa Sa'id bin Musayyab ya ce in ka ga mutane suna fifita mustahabbi akan komai, to ka san cewa gafalallu ne, sun yi rauni a addini. To duk rigingimin da ake aika mustahabbi. To da haka maganar tarbiyya da ƙalubalanta hanya ɗaya ce, a karantar da mutane su san girman Allah, amma su san girman Allah a Alƙur'ani da tarihin mutanen kirki. Ba san Allah da tauhidi da zai zo kawai a dinga maka shi shakaliya, ka zo ka ce wannan kafiri ne, wannan munafiki ne, wannan mushriki ne. Wannan ba zai taimake ka ba. Ka san Allah yadda Allah ya yi bayanin kansa a Alƙur'ani.
Ka san Allah yadda bayan Allah salihai suke ganin girman Allah, ka ba wa mutane labarin yadda suke gin girman Allah. Amma ka tafi da su a wancan nazariya na karatu, ba zai kwakwalwarsu ba ta karɓe shi ba, za ta karɓe shi ba. Na gode, assalamu alaikum.
Malamai suka yi mana babbar hanya da za mu ɗauka ita ce na mu tari yara suna ƙanana, a koya wa yara duk waɗannan abubuwa da muke ta faɗa, tare da cewar wai ba mu ce kuma kada manya su yi aiki da shi ba, amma dai aikin zai fi kyau, zai fi ƙwari, zai fi samun foundation mai kyau. A wata tafiya da ni ba da daɗewa ba, mun sauka a airport na ina zaton ta Qatar ce airport ɗin. Sai wata mace an ɗauko mu a bus za a kai mu wani ɓangare na airport ɗin. Sai wata mace ta ce, "Kai, mu sun je Abuja sun yi mana wata kwantena sun kira ta airport, Allah ya isa." Sai a wata baiwa Allah ta ce, "A'a, ki dai ce Allah ya shirye su." Ta ce, "A waɗannan mutanen ba sa neman shirya." Irin fidda tsammanin da mutane suka kai ke. To matsalar tana ko amsar tana nan a tsakanin abin nan ɗin, cewar gaskiya in ana son gyara na sosai, to kada mu ɓata lokaci da yawa akan waɗanda suka riga suka girma da ɗabi'arsu, a koma a gino ta daga ƙasa. Amma kuma kada mu fidda rai da rahamar Ubangiji, su ma manyan aike musu. A Malam Ibrahim Khalil ya taɓa samu mu ni da Malam Profesa Mai Bishira mu zauna da wata matashiya wacce ta yi ridda, mu ga yaya za mu dawo da hankalinta ko ta dawo turba. Babban dalilin da muka tambaye ta mai isa ta yi ridda shine cewar bayanan azaba sun fiye yawa a cikin Alƙur'ani. Shi yasa. To yana daga cikin gyaran da za mu yi wa manhajarmu, cewa yara in muna koya musu karatu, mu fara koya musu ayoyin da suke na rahama, a fara koya musu cewar Allah yana son su, sannan sai kuma don haka su so Allah. Sannan in sun ginu akan cewar eh, Allah mai rahama ne, yana son su, to kuma sai kuma mu koya musu ayoyin da suke tsoratarwa game da saɓa masa. Shine har wasu marubuta suke cewa a yanda mafi yawa yanzu muke yi na fara biya surori gajeru daga ƙasa, sau da yawa muna fara koya karatu daga ƙasa. Suka ce waɗannan ayoyi ne makiya waɗanda aka saukar a Maka saboda a lokacin ana tsawatarwa game da kafiran Maka, ana gargaɗin su game da ta'assubancin da suke yi. Tabbat yada abi lahabin wata, iri-irin waɗannan ayoyin. Mu saboda gajejjeru ne, cikin sauƙi muke so mu koyar da su. Amma suka ce bincike na halayyar ɗan adam ya nuna cewar wannan yana sawa yaro ya fi tsoron Allah akan san Allah. To kuma an ba ma yaro ba, kowane ɗan adam ma, an kuma kowane shugaba an fi son ka so shi akan ka ji tsoronsa. Don haka in shugabanni sun gane, za su dinga yin abin da wato mutane za su so su, su girmama su, ba abin da za su ji tsoronsu ba. Don haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu ɗauka, mu ga ya zami mu dinga gyara tafiya har mu kai matsayin da muke fata da yardar Allah.
Ba a san ma'anarsa ba. Binsa ta ƙasa-ƙasa shi ne zai ba zuciya sauƙi. Nan da nan zango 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 zango, to har kuma ya je Bakara. Shi sa za ga a ƙasar mu idan mutum ya je Bakara, Kirari yake a zo a yi karatu ya miƙe da cewa na yaro ba na yi bakara sai ni bakon mutuwa iza da ko bakon bakara. Ko da hankali yake zuwa wannan sau da su ba san ma'anar abun ba. Kuma a tarbiyya ta sanin Ubangiji, dama mutanen mu sukan irin wannan, sun fi son wai a ce Allah ya kona ka. Allah ji kuma Malam Abdullahi na wai ce da wani ka daina irin wannan, sai yaro ya ɗauka Allah azzalimi ne. Ba a yi. To nan da ce in yi kaza ka ce Allah ya kona ka, ce ba a yi. Ayar da masu tarbiyya suke cewa a nuna wa ɗan adam in yana ƙarami ita ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kullum a gaya maka haka. In kuɗi ne, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Manzo Allah sallama kuma ce ake ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. To da haka ake ɗora tarbiyyar mutum wanda zai so Allah subhanahu wa ta'ala, so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ni ɗan abin da zan ɗan ce kenan, Allah ya saka da alheri, Allah ba mu ikon kwatantawa. Kuma manyan ma hadisi ɗin a hankali, domin furut Bedouin Arab yadda suke ɗin nan, kaga yadda annabi sai canja su, suka waye gari ko gidan ɗan uwa suka je aka ba su abinci sai su kasa ci. Sai da Ubangiji ya saukar da ayoyi, au biyuti abaikum au biyuti ummahatikum, sannan suka yadda in sun je gida aka ba su abinci za su ci, da ku kasuwa je su tarwatsa, su karkashe mutane, su tattaro abin duniya su to da shi gida, suna ci suna tandar baki. Amma tarbiyyar Annabi alaihi salam sai ta canja su. Mutum irin su Amr bin Kulsum, wanda aka ce da mahaifiyarsa mai gomun ƙwarya, mahaifiyar ta ce ni zan bai kamar baiwa, ya zo kula kan sarki, to mu za a yi wa haka. Amma duk sai da aka canja su, suka zama waɗansu irin mutane wanda duniya ba taɓa gani ba. To da haka Allah ba mu iko, malam ya riga ya ba da mafita, matakan da ya kamata a ɗauka, in aka ɗauke su in Allah ya yarda, to za a ga gyara yana ta shigowa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma za mu ɗeba ƙauna ɗin ba. In dai an fara, Ubangiji ya ga saboda shi ake yi, to zai ƙarfafa gwiwa kuma zai ninka abin ya sa masa albarka. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato misalin da nake so ku gane, kun ga Tom and Jerry, kun taɓa ganin ya mutu? Saboda ba a nuna wa yaro mutuwa da tashi hankali. Duk mai kallon fim ɗin Tom and Jerry zai ga a yi rigimar duniya duk a ƙare, amma sai gan shi ya miƙe. To haka ya kamata yaro ya zama na shi yasa Gazali yake cewa babban ko tagumi kada a bar yaro ya yi don kada ya zama rago.
Allah ya saka da alheri. Insha Allah wannan shine.
Ni hankali mai zaɓe ne. Wato duk tarbiyyar nan za a gina ta, a gina ta bisa Qur'ani da hadisin manzon Allah. Mafi yawancin abin da yasa tarbiyya ba ta zama, ba ta samun haske ne na ilahi. Hasken ayyukan mutane take samu, ba da wahayin Allah ake yi mutane tarbiyya ba. Duk abin da Allah ya bayaninsa a Qur'ani, ya bai imani ma'anarsa innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah ya bayanin imani da kansa. To in malami yana faɗa maka shi kuma nasa bayani ya fi na Allah kenan? To wannan shine illar da za mu kalla. Ba ruwanmu da bayanin kowa, tarihi, definition na kowa, Allah yana da bani. In ba za a gaya mana ba, ka yi da bakin ka. Manzo Allah ya gaya mana, ma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril kenan ya gaya masa, akhbirni anil islami. Manzo Allah ya faɗa da kansa, musulunci ne shine kaza, shine kaza. Yanzu kuma sai ka zo ka gaya mu wani abu daban sabanin annabi Muhammad. Ka gaya mun wani abu sabanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gaya mun meye musulunci, akhbirni anil imani, da kansa ya ban bayanin imani, kuma ka gaya mun kai yau waye kai? Mai ne mun bayani, kai kuma ƙarin bayani. Haka ba labarin yake. Wallahi idan tarbiyya ba ta hau kan wannan wahayin ba, ba za ta zauna ba. Billahi azim, sinadari ne ilahi.
Na uluhiyya yake tafiya cikin zukata, yake tafiya dan kare da zuka da ainihin wato kwakwalen bayan Allah. Ran da duk wani ɗan adam zai dinga yin wannan, shikenan abin ya koma falsafa kenan.
Abubuwan da suke gabansa da nauyin da suke gabansa ba ƙanƙani ba, amma saboda matsayi na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yarda suka ba da lokacinsu mai tsada. To dan Allah mu ji tsoron Allah, kamar yadda daman buƙatar shi ne saƙon maulidi akan tarbiyyar musulunci. To ba yadda za a yi, kamar yadda abu suka nuna mana cewa duk matsalar da ɗan adam ya shiga, wallahi abin da ya jawo masa shine sauka daga tarbiyyar musulunci. So shi yasa muka ɗauko abin tun daga tushe. Lokacin da manzon sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, zaharar fasadu ne fil barri wal bahr. Jabal ɗin da rayuwa take ce wallahi ya fi na yanzu, ya fi na yanzu. In ka koma ɓangaren ibada, duwatsu ake bautawa, gumaka ake bautawa, wuta ake bautawa, ƴan adam ake bautawa. In ka koma wajen zalunci, in ka koma wajen gaba ɗaya rayuwar addini, rayuwar ilimi, rayuwar tattalin arzikin ƙasa, rayuwar alhawar da gaba ɗaya na rayuwa, wallahi su bi ne su ne. Amma saboda mai halittar ya zaɓe shi, ya fi aiko shi cewa ma arsalnaka illa rahmatan, so yake a canja. Kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mai halitta shi halitta halitta alayanan wahala, shi ya halitta halittarsa, shi ya san yadda take, kuma shi kaɗai ne wallahi zai gyara ta. Babu wani wanda zai gyara maka a tarbiyyar da Allah ya halitta in ba Allah babu shi. Saboda haka da ya kuma za Allah sai salama da wannan tarbiyyar, kwana kaɗan duniyar gaba ɗaya ƙarshe mutanen da suke Larabawa wanda ba wajen Nijar billahi da sun fi su. Amma kafin ka ce me zama shugabannin duniya, wajen sama da tusa na duniya da suna ƙarƙashin su. Kuma duniyar ta canja, rayuwar da ake tafiya cikin jahilci, cikin hauka, cikin shirme, cikin dabbaci, lokaci kan aka canza. Kuma wannan canji shi ne har yanzu muke ciki wallahi. Saboda haka jahiliyar da musulunci ya tarar da ita, ya mai da ita ta koma ni'ima, to yanzu mun sake koma jahiliya. Bada addinu gariban wasu ya udu gariban abubuwan guraba. To shi ne muke gayyata waɗannan malaman su zo su gaya mana ya abin yake a baya, kuma ya aka yi aka samu nasara, ko mai jawo har da muke ciki yanzu. Shi ne duk abin da suka gaya mana yanzu.